Kar ki ƙara samun sharaɗi ki ce in samo miki miji na gari. Idan kika ƙara ce min in samo miki miji na gari, ni da ke ne. Ba ni zaɓi kawai ki ce a samo miki mijin aure. Amma kar ki kuskura ki ƙara ce malam a samo min miji na gari mai tsoron Allah, wanda ya san darajar aure, wanda zai kiyaye mutunci na, ya kiyaye mutuncin iyayena, waye mutu. Kar ki ƙara, kar ki ƙara. Ko ke budurwa ce ko bazawara ce, kar ki ƙara ce min samo miki miji na gari. Ce min malam a samo min mijin aure kawai, ki ja bakin ki alaikum. Ku zo yau mu feɗe biri, yau mu fito da abubuwan da wasu suke tambaya a kai da kuma wasu kansu ya kulle a kai. Bari in gaya muku. Maza ku ji, mata ku ji, dama da yake matan su sun sani. Mafi yawan mazan ne ake ruɗarsu, ake wasa da ƙwaƙwalansu. Wallahi kashi 100, kashi 90, ko in rage in ce 85 na mata. Idan ka ji mace ta ce min samo min miji na gari, ba mai malamin islamiyya take magana ba, ba mahaddacin alkur'ani take magana ba, ba mai tsoron Allah mai bin uwa da uba take magana ba, ba mai sallah a cikin jam'i take magana ba, ba mai kasuwancin shi na ɗan Islamic chemist irin mu na su Akarami take magana ba, ba mai ɗan sana'ar shi na kayan miya ko waye, mutumin arziki, mutumin kirki, an shaide shi a unguwa, an shaide shi a gida, mutumin kirki, ba shi take magana ba. Mafi yawansu wallahi suna son mutum ne mai iPhone, mai mota, mai kuɗi, mai kaza, mai aiki a guri kaza, mai aiki a custom service, mai aiki a refinery, mai aiki waye. Shi ne fa mutum na gari ba, miji fa na gari fa kenan. Ni fa an sha ni na wuce fa, an sha ni da yawa, shi yasa kuke jin maganganu a bakina. Na shiga gurare, na taka kafafe, na taka kusa, na taka ƙayoyi akan maganar mata. Ni fa karatun mata ne, ni fa ɗabi'ar mata na karanta kafin ma na karanci magani. Na san ɗabi'unsu, na san halayensu. Sannan kuma na zo ina magana akan aure, haɗa aure tsakanin miji da mace, halayensu ya ƙara fito min bacin na yi a karance, wato a fili kuma sai gashi ya fito. To maza ku san da wannan, kar su ruɗe ku da daɗin baki, kar su ruɗe ku da hawaye. Mu miji na gari muke so, miji kaza, wannan Allah ka ba mu miji. Wallahi ban ce duka ba, mafi yawa masu arziki suke so. To kawai in kika ce in samo miki miji, ki ce in samo miki miji, kar ki ƙara bani sharaɗi. Amma ina mai rantse muku da Allah, mafi yawan maza, kashi 100, kashi 80 ko 90, idan ka ji mace ya ce maka, namiji ya ce ka samu a samo mai mace ta gari, wallahi ta garin yake so. Wallahi ta garin yake so, wanda za ta riƙe mutuncin shi, ta riƙe mutuncin gidan shi, ta riƙe mutuncin kanta, ta riƙe mutuncin 'ya'yanta, ta tsare masa dukiya, ta ɗora shi a bisa turba na ƙwarai. Mata nawa ne, yawa yawan mata, sanadiyyan su mazajen su suka zama mutanen kirki? Wallahi duk iskancin ɗan iska, duk fetsewan mafetsanci, duk taurin kan ɗan daba, duk ɗan taurin kan ɗan sara suka, duk shaye-shayen ma'aikacin gwamnati, ya sha giya, ya sha me, wallahi tallahi in ya ce maka yana son a samo mai mace ta gari, wallahi ta garin yake so. Kuma mafi yawa ana sa'a, domin dan Allah suke so, kuma suke son matan nagari, Allah ya ba su nagarin, kuma sanadiyan matan kaga Allah ya shirye su. Amma banda mata, ku kiyaye ni, ku kiyaye ni, na san ku sarai kamar yunwan ciki na. Saboda haka daga yau in kin ce in samo miki miji, kawai ki ce malam a samo min miji. A samo miki miji wanda muke ganin za a haɗa ku ku tattauna, in kun shirya an yi bincike, shikenan ku je ku yaran ku. Amma miji na gari yanzu ni na daina samu, ba mu da shi miji na gari irin naku. Wannan kenan. Suna mantuwa ne mata. Ga assignment zan bayar. Kowa in ya amsa min ya aje min a comment section, tsakaninka da Allah, tsakaninki da Allah. Ki je layinku a unguwarku ko a garinku, ki ƙirga gidajen unguwarku, layinku gaba ɗaya kaf. Gidajen da ke layin na masu aure guda nawa ne, na wanda bai da aure guda nawa ne? In akwai motoci a layin, ki ƙirga motocin layin kaf, ki duba ki gani motocin masu iyali nawa ne, motocin gwauro guda nawa ne. Ki je kasuwa, shaguna, ki duba kaf shagunan masu iyali wanda suke da aure guda nawa ne, shagon gwauraye guda nawa ne.
Kuna da mantuwa, mafi yawan arziki Allah yana haɗa ma bawa ne a lokacin da ya kimtsu yayi iyali. Duk wanda kuka sun zama abin da suka zama sai da suka yi aure. Shi yasa a ƙasar Hausa muke da wani abu wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya, wanda har yanzu muna fama da shi. Shine matar farko, uwar gida mai capacity. Baiwar Allah, wata idan ka ga yadda aka yi auren, wata ɗaki ɗaya aka zauna, wallahi ɗaki ɗaya. Taliya supageti sha'awa take ba su, madara gwangwani ɗaya sha'awa take ba su. Amma haka aka buga wannan rayuwar. Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya fallala, ya buɗa, mutum ya zama abin da ya zama, sai ya je ya ƙaro mata abokiyar zama. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake damun matanmu na Hausa, saboda ba kowane namijin ba ne ake samu adali, adali wanda zai yi adalci. Baiwa Allah nan ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, ita take maka wanki kafin ka fara kai wanki, ita take goge maka takalmi kafin ka fara. Yanzu an yi arziki kuma baiwa Allah saboda jikinta ya saki, ta haifa maka yaya, sai a banzatar da ita. Yanzu an samu 'yar duniya mai sa katon gilas, mai tauna cingam, ita ce abin so, an wulaƙanta wancan. Ya za ka gama lafiya? Wallahi ba za ka gama lafiya ba. To irin wannan ne in aka samu, sai ka ga matan uwar gidan wasu wanda ba su kwankwaɗi sunna ba, ba su yi haƙuri ba, su kuma sai su je su faɗa cikin bokaye da waye, su tada ma kansu hankali. In ka dubi abin a zahiri, ba a kyauta musu ba. Da su aka tara kuɗin nan, da su aka samu kaza, da su aka yi kaza. Amma wasu kuma daga baya su suke zuwa suke more wannan abin. Ita kuma baiwa Allah an yarda ita mu'allaka. Wannan ba daidai ba ne. To in kin tsinci kanki a cikin irin wannan uwar gida, ina baki shawara ki yi haƙuri, ki miƙa ma Allah lamarinki, Allah yana tare da ke. Wannan shi yasa zaka ga mafi yawa uwar gida a cikin irin society ɗinmu, za ga sun tashi tsaye, sun ƙi zama, su shiga nan, su shiga nan, Allah ya kiyaye, har su je su zame, domin sun san da su aka tara, da su aka sha wahala. Amma kuma mazan saboda ƙarancin adalcin sai su je su ebo wasu 'yan mata 'yan zamani, su ake ɗauka a tafi ina, su ake kaza, su kuma uwar gidan an bar su. Wannan shi yasa nake ce muku tun farko kafin a yi kar a fara, ki duba namijin da zaki aura, ka duba macen da zaka aura. Wannan shine ɗan abin da na fito mana da shi, sai a buɗe ƙwaƙwalwa a gane yadda abin da nake magana.